Ina kike tafiya ne haka wanda har yanzu tafiyar taki taki karewa?
Kin ga na taso aiki ne zuwa gida, amma ina so in haɗu da wani ne a hanya. Wani mutum ne ya yi mantuwa a lokacin jirgin mu ya riga ya tashi. Shine yake tambaya na daga nan Kano za mu wuce. Na ce mai eh, wallahi za mu sauka a Kano ne. Shine sai ya ce to dan Allah ga ya bani wani emblem da nambar waya, ya ce dan Allah in na sauka in kira wannan nambar, sai in bada ita in ce a mai da ita office. So yanzu haka ma mun riga mun yi magana da wanda zan bawa saƙon, yana jira na ne. Wallahi kin ga har $200 ya bani, kin gan su ma.
$200? Wow. Wato fazance na gaskiya fa ku cabin crew ɗin fa ba ƙaramin fasha na kuke ba. Ba ƙaramin alkhairi kuma kuke samu ba. Wato na irin me $100, $200 yanzu nan sai kiga lissafi ya canja.
Head southwest on Buck Road toward Buck Road. Turn left onto Buck Road. Your destination is on the right.
Kina ji na? Riƙe waya, bari in bada saƙon in zo.
Okay, to ba matsala.
Okay, thank you. Salamu alaikum.
Mayaki ne. Gashi nan shine da kanshi, in ka gan shi kar ka bi shi. Zaki a cikin dawa ba mai farauto shi, in ya sa kafa ya fito babu mai tare shi. A duniya mayaƙi ya zo, duba ka gani. A duniya mayaƙi ya zo, zai ba su gudu. A duniya waye wannan? Mayaki ne. Waye shi? Mayaƙi.